Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal kashi na 64 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ajiyar zuciya ya sauƙi yana dafa da kai, ya ce kila wannan gari ne wanda ya wa Ummi aiki. Kallon Samson ya ce zaka gane fuskar shi? Da sauri ya ce ƙwarai yallaɓai. Juyawa Ayan ya ga securities ɗin babba ya ce kuna ina a sanda abubuwan nan suka faru? Babban cikinsu ya ce mun riga da mun tafi yallaɓai, saboda Alhaji ya mana umarnin daga ya dawo isha kowa ya tafi, sai kuma washe gari da safe muke dawowa. Tsaki ya ja yana harfar da hannu. Rabi da ke tsaye gefe ya ce mu je. Daga haka ya nufi motar babba. Baya ya shiga, Rabi ya buɗe mazaunin direba, da sauri ya shiga ya ja suka fice. Tunda suka fara tafiya bai ɗaga kai ba. Rubuce-rubuce yake a jikin wata fefa har suka isa division. Sauka ya nufi ofis ɗin su, gaisa suka yi, nuna ID card ɗin shi inda ya faɗa musu abin da ya kawo shi. Saboda binciken da zai yi kan motar ya haɗa shaidun da yake buƙata na gurfanar da mai laifi. Su karan kansu da suke binciken tunaninsu bai kai ga wannan black box ɗin ba. A tare suka je motar da ya wani irin raga-raga suka ciro shi. Duk da ya karye, memorin na nan ciki. Ɗauka ya tare da ya musu godiya ya fito. A mota ya janyo system ɗin shi ya kunna. Ya ɗora memorin a ciki. A hankali yake kallo, kasancewar ta gaba Adil ya fakin motar har fitowar shi da Bilkisu a hannu daga gadin ya duk ya ɗauka, duk da dishi-dishi ne saboda sun ɗan yi nisa. Kamar daga sama kuwa ya ga wani guy tsaye gaban motar bayan wucewar Adil yana kalle-kalle. Daidai lokacin da fuskar shi take kallon motar saboda karanta lambar, yana kurawa sauran idanuwa. Ajiyar zuciya ya sauke yana rintsa idanuwan shi. Maganar Rabi'u ce ta saka shi buɗe idanuwa yana zuba titi. Yallaɓai, Yola muka yi? A hankali ya ce no, mu je gida. Akwai wani abin da na manta. Da Rabi'u ya amsa kafin suka nufi gida. Samson ya nuna fuskar system ɗin ya kuwa ba shi tabbacin shine. Akan bayan motar ya ajiye kwalin da ya ce saƙon Ayan ne, ya buɗe abubuwan aiki a ciki, a duke ya duke dawo kasan motar ya abin da zai yi. Ya miƙe da kwalin ya tafi ɓangaren Ayan. Mintuna kaɗan ya fito kamar daga wurin yake, ya wuce gate. Kadiri daɗin Ayan ya adana, ya kashe system ɗin tare da zuba wa titi idanu. A lokaci ɗaya yana tsunduma a kogin tunani. Tuno ta yasa ya tuna wata mugunta da ya gama kullawa jiya da daddare. Da sauri ya lalubi wayar shi ya danna kira yana sake wani murmushin na tsantsar mugunta. Irin wacce Fulani suka iya, abin ya motsa kenan. Ya san sai ta yi dana sanin haɗa jini da matar shi, sai sun yi dana sanin son zuciyarsu da tunanin da ya kai su aikata abin da suka aikata. Shi yake yi, amma Allah ke taimaka mishi saboda Allah ba azzalumin bawa ba ne. Ummu, ya kike so in yi da ke ne? Ummu, dole a yanke kafafuwan nan. A hakan ma likitan taimakon mu zai yi. Ba dan kuɗin ya isa ba. Kina da gani sun riga sun lalace sun ruɓe. Kuma ba za mu samu wani kuɗin ba, shi yasa za a yi mana afuwa. Kuka take cikin tashin hankali, jikinta har rawa yake, tana girgiza kai, hawaye yana zuba. Cikin muryar kuka ta ce laifin waye ne to? Ba duk laifin ki ba ne, wallahi ba zan yarda a yanke min kafa ba. Gurguwa kike so in dawo mama? Kin daina so na ko? Mama, ina duk kuɗaɗen daɗi, ina kamfanis ɗin shi? Mama, dan Allah ki taimake ni, kar ki bari a yanke min kafa da ƙananan shekaru na. Mama, ki taimake ni. Ta ƙara da kuka sosai tana riƙe hannun mama. Har majina ke gangara kan hancin ta, hawayen maman ta share tana shafawa Ummu kai. Ta ce Ummu, kai fahimce ni. Ummu, kina tunanin ban bi duk hanyar da ya kamata a bi dan ganin na samu kuɗin nan ba ne? Wai ni ce ni Amina ke bi gida-gida abokan hulɗar mahaifinki. Amma duk wanda ya ji daga gidan Alhaji Iliyasu Yarima ne, sai su ce a ce ba sa nan, sai masu haɗa mu da 5,000 ko 10,000. Kina gani fa abin da za mu ci ma yanzu shirin gagaran mu yake. Ki bari a yanke kafa ko za mu samu sauƙin batun asibiti. Mu ji da mahaifinki, duk da an sallame sai dai kin san yadda magungunan shi suke da tsada. Duk ba bayanan mahaifiyarta ta take ji ba, tunda ba amincewa ta yi a kai ta Dala ba, kuma sosai take yi tana kallon fefar da mama ta ɗauko za ta saka a hannu. Mama, kar ki saka hannu, don Allah kar ki saka. Kalli fa kafafuwa na, zan rasa kafafuwa na, na shiga uku na lalace. Sosai take kuka tana mika mama hannu akan kar ta saka hannu. Haka mama ta saka hannu, ita ma tana kuka sosai.
Ummu yarinya ce da ta fi so duk cikin 'ya'yanta. Babu wacce take so irin ta. Zafin yanke kafafuwan nan take ji. Ta tabbatar ko ita din ce iyaka kenan. A haka ta karasa ofis ɗin dakta ta bashi da kuɗaɗen da ta ɗan harhaɗa. Da ta sayar da laces ɗinta da superwas ɗinta masu matuƙar tsada. A take aka fara shirye-shirye saboda ciwon kamar haurawa yake, kuma infection ke shirin shiga ciwon. Kasa koma a ɗakin mama ta zauna na reception tana kuka. Duk mai wucewa sai dai ya kalle ta ya ce, "Allah sarki, kila rasuwa aka yi musu." A nan likita ya fito da kayan tiyata a jikin shi, bayan shi sauran masu taimakon shi ne su ma da kayan su. Suka shiga ɗakin Ummu, tana zaune tana kuka. Allura suka yi mata, sai roƙon su take kar su raba ta da kafarta. Har bacci ya ɗauke ta. Tura ta aka yi ɗakin tiyata, aka kunna wannan blue light ɗin. Kasa zama mama ta tafi ta je ta sayo kujerar guragu ta ƙarfe ta kawo, ta kuma biya kuɗin gado na kwana 7 da ya ce za su yi a asibitin bayan an yanke kafar, daga nan kuma sai su koma gida. Gate man da mai aikin su ta gani tsaye daga gate. Dukar da kai ta, idanuwanta na sauka kan dogon hijabin jikinta. Yau Hajiya mama ke sanye da hijabi ta da ko sallah sai dai a yi da doguwar riga da mayafi. Kase musu magana ta yi za ta wuce, Malam Lawal ya ce, "Hajiya, sannu da dawowa, mai jikin?" Maman Suleiman ma ta ce, "Sannu da dawowa Hajiya, in shirya in tafi ne?" Hawaye ta share ta ce, "An shiga da ita aiki, za a yanke kafafuwan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka furta a tare. O duniya, yanzu shikenan fa, kai bawa in baka mutu ba ba ga mai maka halitta ba. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Cike da tausaya suke kallon mama, murmushi mai ciwo ce ta ce, "Ni yau kuke wa kallon tausayi ko? Rayuwa kenan. Ashe akwai ranar da za ta zo ko masu aiki da na raina nake gani, ko da za ku shekara 10 kuna neman kuɗi ba za ku taɓa kamo kafafuwanmu ba, sai gashi cikin dare ɗaya komai ya juya. Kuna da kirki saɓanin sauran mutanen da na sani a rayuwata. Ashe sai Allah ya jarabci ba yake iya gane mai son shi da gaskiya. Na gode, na gode sosai da zaman da kuka yi da mu. Ba albashi, ba abinci mai kyau." Daga haka ta nufi ciki, jiki a sanyaye. Kallon juna suka yi suna sakin murmushi. Allah ya gani sun tausaya Ummu, sai dai zaman su ba wai don suna son su ba ne. Aiki suke yi kuma suna gamawa ba zama za su yi ba. Burin su ya cika yanda suka ɗauki alkawari. Hankali take haurawa saman tana ganin gidan kamar fanko, har ta isa a ɓangaren da yana kwanciya a karkacen shi, hannu a ƙirji, yawu yana da lala. Tsumma ta ɗauka ta goge mishi, yana jan fuskar shi ya dago ido da kyar ya kalle ta. Cikin magana da ita kaɗai ke iya fahimta ya ce, "Me yasa kika baro asibitin? Me ya faru?" Kanta da dukar, hawaye na zuba, ta ce, "An shiga aikin cire mata kafafuwa, ba zan iya zama ba Ilyas, ba zan iya gani ba." Ta fashe da kuka sosai. Hannu yake son dagowa ya dafa ta, sai dai ya kasa. Sallaman maman Suleiman ya katse su, a tsorace ta ce, "Hajiya, ki zo, wani mutumin ya zo da wasu mutane suna ta hayaniya." Da sauri ta miƙe ta bi bayan mama Suleiman zuwa ƙasa. Wani alhaji ne mara fara'a tsaye, zazzara idanuwa yake na rashin mutunci. Bayan su wasu gardawa majiya ƙarfi ne a tsatsaye. A tsorace kamar ba mama ba ta ce, "Malam, lafiya?" Yana zara ido ya ce, "Tambaya ta kike lafiya? Kun zo kun share mazaune kuna zaune a gidan da ba naku ba. A wato saboda na yi tafiya an yi tunanin mutuwa ne shine kuka shigo min gida kuka zauna ko? Allah wadaran Najeriya wallahi. Ku je ƙasashen Turawa ku ga yadda ake rayuwa. Ko shekara nawa gida yayi ba mamallaki, ba uban da yake zuwa ya zauna har a samu yan uwan masu shi. Amma banda Najeriya. To ku tattara naku ya naku ku bar min gida maza, mai gado ya zo." Cikin rashin fahimta mama hankalinta a tashi ta ce, "Ban gane ba malam, me kake magana a kai? So kake ka ce gidan naka ne?" Harara ya watsa mata ya ce, "A naki ne uwata, kin ji?" Watsa mata takardu ya ce, "Ga photocopy da original na takarduna, ki je ki nutsu ki karanta. Na sayi gida daga mai shi da jimawa, ga sa hannuna, ga saka hannuna. Na ba ku nan da sati 2, in na dawo na same ku ke ko kare sai ya fi ku mutunci, kusan inda dare ya muku." Daga haka ya juya ya fice. Mama da iska ke ƙoƙarin kayar da ita, iskar guguwa ta damuwa. Da sauri maman Suleiman ta riƙe ta da lalube kamar makauniya ta zube ƙasa tana harhaɗa takardun hannunta. Hannun kuma yana rawa, fata take ta ga kasan abin da yake cewa. Mama ta fahimtar dukkan maganganun da suke yi.
Kuma bata fahimci inda zancen shi ya nufa ba. Idanuwanta na sauka kan saka hannun takardar, ta karasa zama da baza ƙasa. Babba, batun maganar Sa'adatu ne ya kawo ni, Abu ya magana yana kallon kanin mahaifin shi da ke zaune saman kujerar alfarma wadda ta kasance Galadiman Adamawa. Kuma sarautar Galadima gadon gidansu ne tun daga kafuwar fadar Madubo. To Ahmad, ai dama kai muke ta tsumayi, yanzu yaushe kake so a daura? Kai tsaye babba ya ce, ina so a daura auren bayan sallah azhar idan Allah ya kai mu. Bayan sallar la'asar kuma ina so ku karɓa min auren Aisha, yar gidan Kawu Zubairu, kanin mahaifiyar shi da mijinta ya rasu, sai kuma gidan Lamdo gurin ina so ku karɓa min auren yar shi Zainab. Da tsantsan mamaki babban nashi ke kallo ya ce, Ahmad, aure uku rana ɗaya, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Murmushi ya ce, ba abin da ke faruwa, kawai sun dace in aure su ne, musamman Sa'adatu da ta ki aure ga baki ɗaya a rayuwarta tana jira na. Ita kuma Aisha tausayin 'ya'yan da aka bar mata da shi yasa zan aure ta in kula da su, yayin da ita kuma Zainab mahaifinta ya bani ita, kuma ba zan iya ce mishi a'a ba. A jiya zuciya sauke ce, to Ahmad, Allah ya kai mu lokutan, zaka je ka shirya kenan ko? Mikewa ya ce, i zuwa azahar din zan zo, idan aka yi sallah sai a daura a nan masallacin fada. Daga nan ya fice. Girgiza kai Babba Galadima yayi, ba dan ya gamsu da maganganun Ahmad din ba. Cikin yan rakiyarsa suka bar Yola, daidai round din Jabbama ya ga tsoho mai sai da goro da alawa. Tsayawa ya saya, security suka sassako suka zagaye motar. Gilas ya sauke ya kira tsohon, da sauri ya karaso jiki na rawa. Zai zube Abu ya ce, a'a baba, ba sai ka duka mun ba, nawa ne ga baki ɗaya? Da sauri ya ce, kayan 2000 ne ranka ya daɗe. Girgiza kai Abu ya ce, haɗa min duka. Da gudu ya koma ya tattaro goron da alawa na duka jarin nashi da ba su fi na 2000 ba, ya zuba a bakan leda ya kawo. Hannu Abu ya sa ya karɓa tare da zaro bundle ɗin 1000 ya mika mishi ya ce, na gode baba. Godiya tsohon ya zube ya fara har da kuka. Umarni Abu ya yi da su tafi. Har Allah Allah yake isa gida, yana isa ko ya sa a kira mishi Ummu. Cikin kwalliyarta yayin da ta saba ta fito. Ana wani rigima ana ji da kai. Tana zama ya dan saki murmushi ya ce, uwar gida sarautar mata. Kallon shi dai tana son fahimtar abin da yake nufi, sai ya katse ta da, ina yarki? Ta ce, wace yar tawa? Zaira mana, wacce ke gidan nan. Akwai wata ne wacce zan tambaya? Za ta yi magana ya ce, kawai kira mini ita. Wayarta ta daga ta kira Zaira cike da tsoron hukuncin da zai yanke mata. Minti kaɗan sai ga ta sanye da wando leggings da t-shirt, kanta ba dan kwali, kitson attach har kafaɗarta. Bata damu ba dan za ta zo gaban mahaifinta ta suturce jikinta. Kallonta yake daga sama ko ƙasa, ko tsoron abin da za ta ce mishi ba ta ba, saboda mahaifiyarta ta gama bata goyon bayan raina shi. Hannu ya saka aljihu ya ciro goro da alawa wanda ya so ya watsa mata gabanta ba tare da ya amsa gaisuwar da take mishi bai ce, ga abin daurin aure fa. Ummu ta ce, auren kuma wa? Yi kai tsaye ce, mijinta ne ya ƙara aure. Bata san ta miƙe sai ba ta ce, me? Ayan ya yi aure? Rai ya haɗe gabas da yamma ya ce, ni sa'an wasan ki ne da zan zo in miki wannan wasan? A ruɗe ta isa ga mahaifiyarta ta kama hannunta, jikinta har rawa yake. Ba ƙaramin duka maganar ta wa zuciyarta ba. Ta tabbatar da za a auna ta a lokacin za a tabbatar mata da jininta ya yi mugun hawa. Ta kama hannun ta ce, Ummu, Ummu, kin ji abin da Abu ke faɗa, wai fa Ayan ya yi aure. Sai ta yi dariya tana girgiza kai ta ce, na san wasa ne, so kana ta Abu ke yi saboda zamana a gida ba tare da sanin shi ba. Ai kin ce hakan ba zai faru ba, zai zo da kanshi ya nemi na koma ko Ummu? Zaune da ita gefen ta ta ce, ki natsu. Ta kalla Abu da ke kallon sa yana murmushi. Ta ce, Your Excellency, ka dubi rudin da yarinyar nan ta shiga, amma na ga kai murmushi kake yi. Ya ce, to kuka kike so in yi ne saboda yar da ba ta jin magana ta? Wa ma ya aura? Ya magana kamar mai tunani sai kuma ya ce, yauwa, yarinyar nan Bilkisu mai hankali wacce ta taimaka wa Sara lokacin da kike mata horo da yunwa. Dafe ƙirji Zahira ta tana tone bakinta wanda suka haɗu suka datse harshenta saboda tsabar firgita da magana ta mata. Ta sa hannu ta dafe kirjinta. Ai kafin su ankara kawai sulalewar ta suka gani ta suma. Murmushi Abu yana miƙewa ya ce, ban gama magana ba, bari in yi wanka in tashi, za mu ci gaba. Baki sake Ummu ta bishi da kallo a fili tana furta, na shiga uku.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.